Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci dai, kamar yadda ka sani, an riga an kammala fafata wasanni a wannan kakar baki ɗaya a hukumance baya da aka gargare wasan ƙarshe na gasar cin kofin zakaru, kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City ta kafa tarihi a wannan gasa. Inda wannan gasa ya zama cewar karo na farko a tarihin ƙungiyar ta lashe gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai bayan dogon tafiya da suka yi ƙarƙashin jagorancin masu roswa daban-daban a shekarun da suka gabata. Ƙungiyar dai ta cimma burin da ta sanya a zukatan jirin 'yan wasanta da kuma mahukunta a ƙungiyar da ganin cewar ƙungiyar ta kawo ƙarshen mafarkinta da lashe gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. A daidai wannan lokaci Manchester City ta cimma wannan buri nata, kuma za mu duba na tsanaki dangane da yadda abubuwa suka kai kawo a wannan filin wasa na wato da ke can ƙasar Turkiya, filin wasa na Ataturk da ke can wato ƙasar Turkiya. Za mu dubi yadda wannan wasa ya gudana tsakanin jerin ƙungiyoyin guda biyu, yayin da za mu kama maka cikakken bayani dangane da wannan kara da kuma yadda abubuwa suka gudana, kuma za mu dubi kasuwar musanyar 'yan wasa kamar yadda muka saba, yayin da muke ɗauke da jerin bayanai manya-manya daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, yayin da ake ci gaba da kai kawo dangane da sabunta kontragin 'yan wasa a ƙungiyar ta Arsenal da ma sauran bayanai a kasuwar ta musanyar 'yan wasa, inda bayanai ke nuna cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United da alama dai ta fara amincewa za ta rasa ɗan wasa Harry Kane, duba da cewar akwai jerin kungiyoyi da ke zawarcinsa da kuma yunkuri da shi Daniel Levy, wanda ya kasance shugaban ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham ɗin, ke ci gaba da yi na ganin ajiye wannan ɗan wasa a ƙungiyar ta Tottenham. Za mu dubi waɗannan bayanai gabaki ɗaya, yayin da daidai wannan lokaci, kamar yadda muka yi a faifan bidiyo na ƙarshe da muka wallafa a ranar wato Juma'an da ta gabata, karawa tsakanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City da Inter Milan, wannan babban wasa da ya gudana wasan ƙarshe na gasar cin kofin zakaru kakar shekara ta 2022 zuwa shekara ta 2023. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City ta lashe wannan kofi kamar yadda kaji, kuma kamar yadda bayanin yake, ci ɗaya tak mai ban haushi a karawan da suka yi da ƙungiyar ta Inter Milan. Dan wasa Rodri, dan wasan tsakiya na ƙungiyar ta Manchester City, shine zira wannan ƙwallo. A wannan wasa dai farkon fara shi mun ga yadda ƙungiyar ta Inter Milan ta iya ƙoƙarinta na ganin cewa ta tare ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City kuma ta hana ta taɓuka wani abin girki, kuma shine abin da ƙungiyar ta Inter Milan ta yi gabaki ɗaya wannan wasa. Na ga wannan shiri da mai horaswa Inzaghi na ƙungiyar ta Inter Milan yayi, shirinsa ya kai ga yadda ya kamata, amma rashin taka rawar gani a gaban wato yadi na 18 da kuma cikin akwatin yadin da gaban ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City shine abin da ya kawo koma baya wa ƙungiyar ta Inter Milan idan ka dubi lissafin yadda yake. Amma bayan wannan, duk wani abu da ya kamata ƙungiyar ta yi, ta yi don ganin cewa ta tare ƙungiyar ta Manchester City. Ƙwallon da ɗan wasa Rodri ya zira ƙwallo ne wanda dama ana samun irin waɗannan kurakurai kuma suna faruwa, amma bayani shine 'yan wasan da suke zuwa wannan wuri nagartansu ya kai a ce sun iya zira wannan ƙwallo ko a kuma jerin 'yan wasan Manchester City a duniyar ƙwallo a halin yanzu, idan kana maganar nagarta ne, babu ƙungiyar da take da 'yan wasa masu nagarta irin ƙungiyar ta Manchester City. A makon da ya gabata mun gani da ta doke Manchester United saboda nagartan jerin 'yan wasa da take ɗauke da su. Dan wasa Ilkay Gundogan, duk da cewar 'yan wasan ƙungiyar ta Manchester City ba su taka wata muhimmiyar rawa na zuwa gani ba, amma duk da haka dan wasan ya san hanyoyin da ya biya nuna iyakar iyawansa, ya kuma zura ƙwallo a ragar Manchester United. Abin da Rodri yake nan a daidai wannan lokaci da ya samu wannan dama. Mafi akasarin 'yan wasa da yawa a cikin za su yi yunkuri na ganin cewar sun daki wannan ƙwallo da gaban kafansu, amma kaga shi Rodri juya kafansa yayi daki ƙwallon da kyau, saboda nan ne ya san ƙwallon ba za ta tashi sama ba. Yana da tabbacin cewar idan dai ba wani dan wasa ne ya shiga tsakanin ƙwallon da raga ba, wannan ƙwallo sai cikin zare. Kuma abin da ya faru kenan a wannan karawa, inda dan wasan ya zira wannan ƙwallo. 'Yan wasan Manchester City da ma mai horas da 'yan wasan ƙungiyar sun cancanci yabo na musamman, duk da cewar ɗaya daga cikin fitattun 'yan wasan Manchester City a wannan kakar da kuma shekarun da suka gabata, Kevin De Bruyne, ya samu rauni ya fice daga wannan karawa. Duk da haka ƙungiyar ta Manchester City bata daga kafa ba, ta taka muhimmiyar rawa kuma ta samu nasarar doke ƙungiyar ta wato Inter Milan da ci ɗaya mai ban haushi. Dan wasa Phil Foden ma da mai gurbinsa ya taka rawar da ya kamata a cikin tawagar ƙungiyar ta Manchester City kamar da lissafin yake. Erling Braut Haaland ya fuskanci 'yan wasan baya daga ƙasar Italiya ko shakka babu. Dan gaskiya 'yan wasan baya kama daga ɗan wasa Milan Skriniar da kuma ɗan wasa Bastoni duk sun taka rawar da ya dace na ganin sun taka birki wa Erling Braut Haaland. Amma fa ƙungiyar ta wato Inter 'Yan wasan ta na gaba ba su yi amfani da damar su bayan da ya dace. Dan wasa Edin Dzeko ya fuskanci gwagwarmaya a wannan kara ko shakka babu, amma mai gurbin sa da aka yi da ɗan wasa Romelu Lukaku, gaskiya bayanai sun canja a gaban akwatin yadi na 18 ɗin. Amma Lukaku duk a cikin aikinsa ya tare ƙwallo da ɗan wasa Demarco ke yunƙurin zirawa a ragar ƙungiyar ta wato Manchester City. A cikin aikinsa ya samu damammaki da dama ya yi barin su, yayin da a ƙarshe dai haƙarsa bata cimma ruwa ba. Ƙungiyar ta wato Manchester City ta lashe wannan kofi na gasar cin kofin zakaru. Gaskiya ƙungiyar ƙwallon gaba ta Inter Milan sai dai a yaba mata kamar yadda aka yaba Manchester United da Arsenal. Amma matsalan shine ita fa Manchester City duk yaban da za a baka za ta san hanyar da za ta bi na ganin cewa ta doke ƙungiyar ka ta cimma burin da ta sanya a zuciyarta na ganin ta lashe wannan kofi da take gabanta a daidai wannan lokaci. Manchester City sai dai mu ta ilahirin magoya bayan ƙungiyar murna a daidai wannan lokaci sakamakon wannan nasara da suka samu, kuma sun zama ƙungiya na biyu a tarihin ƙwallon kafa a ƙasar Ingila da suka lashe kofuna uku a kakar wasa guda: gasar cin kofin FA, gasar ajin Premier da kuma gasar cin zakaru, wato gasar cin kofin zakaru, kamar yadda Manchester United ta yi a shekarar 1999 ƙarƙashin jagorancin Sir Alex Ferguson. Mai horaswa Pep Guardiola shi ma bi wannan sau, inda ya zama mai horaswa na farko a tarihin ƙwallon kafa da ya lashe kofuna uku uku, wato sau biyu a kakan wasa biyu tare da ƙungiyoyi daban-daban a tarihin masu horaswa. Pep Guardiola, kamar da ka sani, ya taɓa aikata haka da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona a shekarun da suka gabata, gashi kuma yanzu yayi da Manchester City a daidai wannan lokaci. Wannan mai horaswa ne wanda ludayinsa yake kan daho, yake ganin gabansa, ludayinsa yake kan daho, yana jin zaransa kuma yana ganin gabansa a daidai wannan lokaci da ke jagorantar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City. Ko shakka babu burin Pep Guardiola ya cika na ganin cewa ya kawo ƙarshen dukkan wasu bayanai da ake yi na cewar ba zai iya lashe gasar cin kofin zakaru idan har babu ɗan wasa Lionel Messi a cikin daugarsa ba. Duk da cewar shi wato mai horaswa Pep Guardiola ya karyata waɗannan bayanai, ya bayyana cewar wato Barcelona bai isa ya ce ya yi aiki ba tare da fitaccen ɗan wasa Lionel Messi ba saboda irin rawar da ya taka. Kazalika a bayan ma ya faɗi sunan Robert Lewandowski, inda Manchester City ya faɗi sunan Sergio Aguero da kuma ɗan wasa wato Erling Braut Haaland da yake taka rawar gani wa ƙungiyar a daidai wannan lokaci. Kamar yadda mai horaswan ya faɗa, Real Madrid sai ta fara tafiya tana duba kafaɗanta saboda me Manchester City tana tahowa. Tazaran gasar cin kofin zakarun 13 ne kacal tsakanin ƙungiyoyin a cewar mai horaswa Pep Guardiola. To Manchester City tana hanya. Za dai mu jira mu ga yadda abubuwa za su kasance wa ƙungiyar ta Manchester City a 'yan kwanaki masu zuwa a wato gasar cin kofin zakaru a kakar wasa mai zuwa. Shin za ta iya kare kambinta ko a'a za ta ba da guri tun da wuri-wuri kafin wato duhu yayi? Za dai mu jira mu gani. 'Yan wasan Inter sai dai a haƙuri da magoya baya a kai zuciya nesa. Na san magoya bayan Manchester United sun ji takaicin wannan nasara da Manchester City ta samu, duba da cewar abokan hamayyansu ne kuma suna wato a kodayaushe suna bugan ƙirji su ce idan har ƙungiya ta lashe kofuna uku a kaka ta kawo, to ga Manchester City ta lashe wannan abu. Rikicin ba zai iya kasancewa a nan ba. Idan har ka dangana birnin Manchester, a nan ne zaka ji asalin rikicin yadda yake. Magoya bayan Manchester United sun matuƙar jin takaicin wannan al'amari. Za dai mu jira mu gani. Mu tsallake Manchester United gabaki ɗaya ko a daidai wannan lokaci da Manchester City wanda ta lashe gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai a daidai wannan gabar. Mu dangana kasuwar musanyar 'yan wasa, yayin da za mu faro daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG. Bayanai da ke fitowa daga PSG dai sun tabbatar da cewa ƙungiyar ta PSG ana sa ran nan ba da jimawa ba za ta shiga zawarcin dan wasa Lucas Hernandez na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich. Lucas Hernandez dai dan wasa ne wanda yake shekarar ƙarshe ta kontragin sa, kuma bayan din tana ganin cewa idan har dan wasan bai ranta banu akan wannan kontragi a wannan kakar wato na musanyar yan wasa ba, to fa za ta cefanar da shi a wannan kasuwa ba tare da ɓata lokaci ba. Duba da cewar a daidai wannan lokaci bayan din ba su zo da wasa ba, kuma tana yunkuri na ganin cewar ta inganta tawaga ba tare da wani ɓata lokaci ba, sakamakon cewar tana ganin an bar ta a baya, inda kungiyoyi fitattu da dama wanda take goga kafaɗa da su sun riga sun zarce ta a yunkurin da suke da sake gina jerin kungiyoyi da suke ɗauke da shi. Ga dai shirin ƙungiyar ta PSG a wato daidai wannan lokaci na ganin ta fita gaba ɗaya dan zawarcin dan wasa Lucas Hernandez na ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Bayern Munich din a daidai wannan lokaci. Kazalika PSG ta bayyana cewa za ta shiga zawarcin dan wasa Bernardo Silva na wato Manchester City, wanda take ganin shine zai iya mai gurbin Lionel Messi ya kuma bata irin abin da Messi yake buƙata, wato irin abin da Messi yake bata a shekarun da suka gabata a ɓangaren riƙe ƙwallo da abubuwa daban-daban a cikin filin wasa. To za dai mu jira mu ga hakar ƙungiyar ta wato PSG kan dan wasa Bernardo Silva na wato Manchester City mai shekaru 28, shin hakan zai faru ko a'a?
Duba da cewar ƙungiyar ta wato Manchester City ana ganin dan wasan ya kwana biyu yana bayyana aniyarsa na ganin ya bar wannan ƙungiya, kuma gashi burin Manchester City ya cika na lashe gasar cin kofin zakaru a halin yanzu. Za mu jira mu gani dan wasan zai tattare nasa nasa ne koko a zai ci gaba da taka leda ƙungiyar ta Manchester City, wanda tuni rahotanni sun alakanta Bernardo Silva da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ma idan ka dubi lissafin yadda yake. Za dai mu jira mu ga yadda abubuwa za su kasance. Kazalika halin yanzu kuma mu dangana filin wasa na Santiago Bernabeu. Real Madrid a hukumance ta tabbatar da dawo da dan wasa wato Brahim Diaz, wanda ya shafe shekaru 3 yana murzale da ƙungiyar ƙwallon kafa ta AC Milan. Dan wasa Brahim Diaz ya dawo a hukumance kamar yadda Real Madrid ta tabbatar a shafukan ta na sada zumunta daban-daban, inda ta bayyana cewar dan wasan ya dawo ya rantaba kan kontragi shekaru 4 a ƙungiyar ta Real Madrid. Kamar yadda muka kwana biyu muna faɗa, dan wasa Brahim Diaz dan wasa ne wanda zai wato murzale da Real Madrid a wannan kaka mai zuwa, kuma dan wasan zai rantaba na kan kontragi shekaru 4 kamar yadda bayanan suka tabbatar, inda aka yi sa ran cewar a mako mai zuwa Real Madrid din za ta gabatar da wannan dan wasa. Kazalika kuwa idan muka raba kafa tsakanin AC Milan da Real Madrid, dan wasa Rafael Leao dai tuni bayanai da ke fitowa daga majiya mai tushe suka tabbatar da cewar dan wasan zai sanya riga mai lamba 10 a kakan wasa mai zuwa. Dan wasan dai kamar yadda ka sani a 'yan kwanakin da suka gabata ya sanya hannu akan sabon kontragi, kuma bayanai sun bayyana cewa dan wasan a cikin wannan tayi da aka masa na sabon kontragi har da riga mai lamba 10, kuma bai ɓata lokacin sa wajen karɓar wannan riga. Dan wasa Zlatan Ibrahimovic, wanda tuni ya jingine takalmansa na takalida, shine ke saka wannan riga mai lamba 10, kuma a halin yanzu dan wasa Rafael Leao ya riga ya karɓi wannan riga duba da cewar Zlatan ya jingine takalmansa na takalida. Za dai mu jira mu ga Rafael Leao da ƙungiyar ta AC Milan inda abubuwa za su kasance mata a daidai wannan lokaci. Kazalika kuwa mu tsallake wannan ƙungiya ta AC Milan mu dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Bayanai da suka fito a safiyan wato Asabar sun tabbatar da cewar dan wasa William Saliba ya kulle yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal dangane da sabon kontragi, duk da sha'awa da jerin kungiyoyi daga gasar ajin Premier da kuma wajen gasar suka nuna na ganin sun cefano wannan dan wasa. William Saliba dai zai shiga shekarar ƙarshe ta kontraginsa ne Arsenal, amma halin yanzu an bayyana cewa yarjejeniya ta kullu na shekaru 4 tsakanin Arsenal da kuma dan wasa William Saliba. A halin yanzu ana rantaba kan takardun kontragin ne, kuma da zaran an kammala Arsenal din za ta tabbatar da dan wasa William Saliba a matsayin dan wasan ta wanda ya tsawaita zamansa a cikin ƙungiyar ta Arsenal a daidai wannan lokaci. Dan wasa William Saliba za mu jira mu ga irin gudumar da zai ci gaba da bayarwa, duba da cewa Arsenal ta bayyana dan wasan a matsayin ɗaya daga cikin 'yan wasa wanda take ganin darajarsu kuma da muhimmancinsu a cikin tawagar, duba da cewar a yunkurin da Arsenal take yi na wato ci gaba da gina ƙungiyarta, tana ganin wannan dan wasa yana da matuƙar tasiri da kuma gudumar da zai bayar. Kazalika dan wasa Martin Odegaard dai an bayyana cewa shine akan layi a halin yanzu. Da zaran Arsenal ta kammala da dan wasa wato William Saliba, za ta dawo kan dan wasa Martin Odegaard, wanda ake sa ran cewa shi ma nan ba da jima ba zai ranta bano kan sabon kontragi a ƙungiyar ta Arsenal. Martin Odegaard dai dan wasa ne wanda kamar yadda ka sani ya taka rawar gani wa ƙungiyar ta Arsenal a kakan wasan da aka karkare, kuma zai yunkuri na ganin cewar ya ci gaba da taka irin wannan rawa ƙungiyar ta Arsenal a kakan wasa mai zuwa. Mu tsallake Arsenal ko har yanzu dai a ƙasar Ingila mu dangana Manchester United kuma a ƙarshe. Bayanai da ke fitowa daga ƙungiyar ƙwallon ta Manchester United din sun bayyana cewa United da alama dai ta haƙura da lamarin Harry Kane, duba da cewar tana ganin kuɗaɗe da Tottenham take buƙata da kuma yunkuri da Daniel Levy yake na ganin ya dakatar da wannan dan wasa shine abin da ya sa Manchester United din za ta haƙura dangane da cefano dan wasa Harry Kane. Harry Kane dai a daidai wannan lokaci yana da fatan kafa tarihi shi ma a gasar Premier, inda yake yunkuri na ganin cewar ya zarce irin gudunmawar da dan wasa Alan Shearer ya bayar a gasar Premier, duba da cewar shine dan wasan da ya fi zara ƙwallo kuma yana da ƙwallo 260, Harry Kane ƙwallo 47 ne tsakaninsa da wannan wato yunkuri da yake na ganin ya cimma wannan tarihi. A daidai wannan lokaci dai za mu jira mu ga ƙungiyar da Harry Kane zai je ko kuma shin Real Madrid ne ko a'a zai ci gaba da kasancewa a Tottenham, duba da cewar da alama ƙungiyar ta Manchester United a halin yanzu ta fara haƙura da lamarin dan wasa Harry Kane. Tottenham dai ko kaɗan an bayyana cewa bata ba da wani ƙwarin gwiwa Manchester United na ganin ta ce fano wannan dan wasa Harry Kane ba a daidai wannan gabar. Za dai mu jira mu ga yadda abubuwa za su kasance a filin wasa na Old Trafford tare da Manchester United da ma yunkurin Harry Kane da kuma Real Madrid da wato dan wasa Harry Kane din a yunkurin da take na ganin ta mai gurbin Karim Benzema a cikin togarta. Za dai mu jira mu gani. A daidai wannan lokaci na ka ƙarshen wannan tattaunawa, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayani akwai na kake faɗin duniya. A koda yaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.